A nan fa na gaya maku, na ce maku wani malami yana kwance yana rashin lafiya, yana suma yana farfadowa, yana suma yana farfadowa. Da ya wani suman ya farfado, su ba su san ya farfado ba. Sai ɗaya cikin matan take cewa to ita fa dama tana so ta sanar da sauran matan nan cewa gidan nan fa da suke ciki ba na malam ba ne, asali gidanta ne, domin ɗiyarta ce ta sai mata gidan, saboda ita ɗiyarta tana da agola wadda malam ɗin shi ya riƙe ɗiyar kuma har ta girma a wurinta. So sai ta auri wani, Allah ya ba su wadata, ta samu kuɗi, ta zo ta sai gida, sai ta ce su koma ciki, tana ganin shi a matsayin uba, su koma. To yanzu sai aka koma duka. Shine da ta ga yana suma, sai ta ce to gidan nan fa nata ne, dan kada malam ya mutu a zo a fara rigima suna cewa gado ne. Shi kuma ya farfado ba su sani ba. Da ya ji ya ce Allah da iko, ashe yanzu kenan idan na mutu matan nan koran mutanen nan za ta yi daga gidan nan, ba za ta bari ko ta kaba su yi ba balle su kama gaban su, korar su za ta yi. Ya ce sai ya tuno shi almajiri ne. Daga nan ya dinga ba zan ma kun san abin da ya ce ko? Kun sani ko? To ai ba ce a faɗi ba, ba a so a faɗi, ka a faɗi ba dama ka taba ji ba. Cewa ya daga nan sai ya dinga cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Iya nan ya dinga faɗi, bai tashi ba ko daga rashin lafiyar nan sai da Allah ya kawo wani, dukkan su yanzu sun mutu, Allah ya ji kansu. Ya ce sai ya zo gidan kawai ya ce mashi malam na ji an ce baka da lafiya, ni ma bani da lafiya, shi yasa ban zo ba. Ya ce Allah ya ba mu lafiya. Ya ce amma da na farfado na yi tunanin in zo in yi wasu abubuwa, in ban yi ba yanzu ba wanda zai man, bari in yi su yanzu. Ya ce na je filaye na da nike da su yanzu na rarraba ma waɗanda a raina ina so in masu alkhairi ban yi ba yanzu duk na yi. A ciki akwai ka, na ware ma filaye guda uku, guda biyu ka ajiye su a matsayin wani kaddaran karen da wani abu ya taso ma ka saida ka biya bukatarka, guda ɗaya kuma zan gina ma shi insha Allahu sai ya zama gida tarewa kawai za ka yi. Shi muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, kuma da ikon Allah shi bai mutum ba sai da aka gama wannan aka gina mai wannan gidan ya tashi ya tare. Inda nake gaya muku maganan nan, bayan na ji maganan a makabarta, an zo ya zo makabarta, shi malamin sai mai ginan makabartan yake ce mashi malam na ji an ce Allah ya sa ka tare cikin gidanka. Ya ce gaskiya ne, na ɗan tare dai, na ɗan tare, yau ni yanzu saura kwana nawa, amma dai muna gode ma Allah, Allah ya kaddara na ɗan tare, amma ai yanzu mu ba mun kusa zuwa nan wurin, kuma daga nan bai fi wata biyu bai zo. Amma dai Allah ya bada mafita ko bai bada mafita ba? Al'amura hannun Allah suke. Duk mutumin da ya dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala, ya miƙa ma Allah ragama al'amuransa, Allah zai bashi mafita. Dan haka kada ku ɗauki mutum ku riƙa ganin wani kaman ba a wannan bane. Yau yau ɗin nan in Allah ya ga dama sai ya canza al'amura, na sama ya koma ƙasa, na ƙasa ya koma ƙasa. An yi shi an yi ba iyaka. Kuma gwargwadon yadda kake daɗewa a duniya kana da shekaru, gwargwadon yadda kake ganin haka a aikace, ko ba karanta ma aya ba za ka gani. Ya dan fito ko?